Eh? A nuskar hannunka, ya sunansa, Malam Yunusa, me aka rubuta bayan nan? Yawwa. A daidai namba nawa ne? Ba shafin ba, ka san akwai nambobi a gefe. 25? To, yawwa. Wa ƙalan nabi, malam ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ice ashabi kan nujumi, ice sahabbai na fa kaman taurari ne, bi ayyihi muqtadaitum, kowanne kai riƙo da shi ihtadaitum, kowanne kuka yi riƙo da shi to za ku shirya. Sahabbai na kaman taurari ne, kowanne kuka yi riƙo da shi za ku shirya. Wannan me yake nuna ma? Wannan yana ƙara nuna ma aƙidar Ahlus sunnati wal jama'a, aƙidar sahabban manzo Allah ƙwaya ɗaya ce. Da aƙida ce daban-daban, da ba zai yiwu a ce kowa ka riƙa za ka shirya ba. Dole sai ya zama akwai wanda in ka riƙa za ka shirya, akwai wanda za ka ɓata. Amma da yake aƙidar ɗaya ce, sai aka ce duk wanda ka riƙa za ka shirya. Malam ya ce was-sam'u wat-ta'a. Malam zai shiga yi mana magana akan ɗa'a wa shugabanni. Was-sam'u wat-ta'a, da kuma aji a yi wato ainihin ɗa'a lil a'immati, dangane ga shugabanni, fi ma yuhibbu Allahu wa yardahu, cikin abin da Allah yake so ya yarda da shi. Wannan yake nuna ma ashe ɗa'ar da ake yi wa shugabanni ba ɗa'a ce mutlaka ba. Allah da manzansa kaɗai fa ake yi wa ɗa'a mutlaka. Su kam shugabanni ana musu ɗa'a ne wato ainihin cikin abin da suka yi wa Allah ɗa'a. Shi yasa ma aya da Allah yake magana sai ce ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula, sai ce wa ulil amri minkum. Bai ce ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ati'u ulil amri minkum ba. Ati'u Allah, saboda ɗa'ar Allah tana cin gashin kanta ne. Wa ati'ur rasula, saboda ɗa'ar manzan Allah tana cin gashin kanta ne. Sai dai yi wa manzan Allah ɗa'a yi wa Allah ɗa'a ne. Ɗa'ar manzan Allah ɗa'a ce ga Allah, ɗa'ar Allah ɗa'a ce ga manzan Allah. Wa man yuti'ir rasula faqad ata Allah, inji Allah ko? Mun gane wannan? Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Wannan kaga ɗa'ar Allah da manzan Allah kenan. To su kuma sai aka ce wa ulil amri, da an ce wa ati'u ulil amri minkum, to ku yi wa shugabannin kuma ɗa'a, to zai zama ɗa'ar koda kuwa bata dace da koyarwar Allah da manzan Allah ba, amma sai kawai aka ce wa ulil amri minkum, da kuma shugabanni a cikin ku, bi ma'ana wa ulil amri minkum idza ata'u Allah, idan suka yi wa Allah ɗa'a, sai kuma ku yi musu ɗa'a a cikin yi wa Allah ɗa'a. Allah isa ana ganewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ya ce usikum bi taqwallah was sam'i wat ta'a wa in ta'ammara alaikum abdan. Ina muku wasici da ku ji ku yi ɗa'a wa shugabanninku, ko da ku wannan shugaban naku bawa ne. To shine malam ya ce was sam'u wat ta'atu lil a'immati fi ma yuhibbu Allahu wa yardahu, cikin abin da Allah ya yarda yake so ya yarda da shi. Wa mawwaliyal khilafata, duk wanda aka ba wa shugabanci bi ijma'in nasi alaihi, da tattaruwar mutane a gare shi suka yadda shine shugabansu, wa ridahum, da yaddarsu, bihi a gare shi, fa huwa amirul mu'minin, to shine shugaba, jagora ne na muminai. Wala yahillu li ahadin, bai halatta ba ga wani mutum ayyabita lailatan, ya kwana dare ɗaya, wala yara, ay wala yahillu lahu ayyara, Kuma bai halatta ba ya ga cewa anna laysa alaihi imam, ya ga cewa babu, ba shi da wani shugaba ko da dare ɗaya. Me malai yake so ya ce? Wala yahillu li ahadin, bai halatta ba ga wani mutum ayyabita lailatan, ya kwana dare ɗaya, wala yara, kuma bai halatta ba a gare shi ya kwana dare ɗaya yana ganin cewa anna laysa alaihi imamun, cewa ba shi da jagora. An gane? Dole ne ka riƙa jin lallai kana da jagora, barran kana au fajiran. Wannan jagoran shugaba kuwa mutumin kirki ne ko kuma mutumin banza. Sai dai akwai tambaya, ai akwai lokacin da babu ma shugaban da zaka yadda cewa shugaba ne, kamar yadda Huzaifa ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da fitintunu. Annabi ya gaya masa, kai dai in ka tsinci kanka a wannan lokaci, ka lazimci jama'a wa imamahum, da shugabansu. Sai ice wa in lam yakul lahum imamun wala jama'a, idan kuma ba shugaban, babu jama'ar fa, babu masu yi wa Allah da manzo Allah da'a, babu shugaba, haka ake zaune. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka guji kowa gaba ɗaya, ƙungiyoyin rabuwar kan nan da suka aka yi can aka yi can, kar ka zama cikin kowace, kai ka nisanta. Malam ya ce wal hajju, kaga aikin hajji, wal ghazu, da yaƙi, ma'al imami, tare da jagora, madin, zai ci gaba da gudana. Wa salatul jumu'ati, da sallar juma'a za ta ci gaba da gudana, khalfahum, a bayan wa'annan shugabanni, ja'izatun, halak ne. Ja'izatun, halak ne. Me a nan gun halak? Ana nufin za ka iya ƙin yi, wajibi ne a ringa yi a bayansu. An gane? Shi yasa kaga ba laifi ba ne shugaba ya turo da maudu'i, ya ce ga akan abin da za a yi huɗuba da sauransu. Ana ganewa? Balma malamai suna cewa in ya ce ma ga maudu'in da za a yi huɗuba a kai, dole a yi a kai. Kuma in ya ce kar a yi huɗuba a kan maudu'i kaza, dole ba za a yi ba. Saboda me? Saboda suka ce ai shine jagoran mutane, shine ya san maslahar mutanen. Ba zai zuba ma ido kai matsayinka na liman ka zo ka yi huɗubar da za ka tayar wa da tarzoma a cikin al'ummarsa ba. Kaga irin wa'annan abubuwan Allah ne ya taimake mu wa'annan jahilan ba su sani ba ko? Wa yusalli ba'daha, wa yusalli, kuma mutum zai sallata, ba'daha ay ba'da salatil jumu'a, sitta raka'atin, raka'o'i guda shida. Wannan yana magana ne na sunna ratiba wa sallar juma'a. Ita sallar juma'a, sallar nafilar ta ba kafin sallar ake yi ba, bayan idar da sallar ake. Malamai suka ce aƙalluha raka'ataini, mafi ƙarancin raka'o'in raka'a biyu ake yi. Wasu daga cikin malamai suka ce wa aktharuha arba'atu raka'a, raka'a huɗu. Wasu kuma suka ce a'a, akwai hadisi ma da ya tabbatar da wato ainihin mafi yawanta shine raka'a wato ainihin shida, kamar yadda malam a nan wajen a'a ya wato ainihin tabbatar. Allah ya sa ana tare da ni. Malam ya ce a yafsilu baina kulli raka'ataini, zai ringa yin sallama a tsakanin kowace raka'a, saboda ƙa'idar hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam na mathna mathna. Haka za ƙala Ahmad bin Hanbal, ice haka Imamu Ahmad bin Hanbal ya faɗa. Dama mun faɗa ai ba Hanbali ne ko? Yawwa. Malam ya ce wal khilafatu fi Quraishin, khalifanci kuma a cikin Quraishawa za a ringa zaɓo khalifa, ila ayyan zila Isa ibn Maryam, har zuwa lokacin da Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam zai sauka. Duk sanda za a naɗa khalifa, za a naɗa Baƙuraishe ne.
Malamai suka ce, me ake nufi da cewa duk sanda za a naɗa khalifa za a naɗa Baƙuraishe ne? Suka ce lokacin da babu shugaba za a naɗa wani, ga kuma wanda suka cancanta da Baƙuraishe da wanda ba Baƙuraishe ba, to Baƙuraishe za a sa. Amma idan aka zo ga Baƙuraishe bai cancanta ba, ga wanda ba Baƙuraishe ba shi kuma ya cancanta, to wancan wanda ya cancantan za a sa. Ana ganewa? To malam ya ce, wa man kharaja an imamin, wanda ya fito na fito da wani shugaba min a'immatil muslimina, daga cikin shugabannin musulmi, fa huwa kharijiyun, to wannan ɗan ta'adda ne, ba khawariji ne. Duk wanda ya fito na fito da wani shugaba na musulmi ba khawariji ne. ‘Yan uwa, wannan aƙida ce daga cikin aƙidun Ahlus sunnati wal jama'a, ba a faɗa, ba a fito na fito da shugaba. An gane? Asulun min usulil aqida, asali ne daga cikin asalai na aƙidar Ahlus sunnati wal jama'a. To amma ba a fito na fito da shugaba, sai aka zo kuma magana a kansa akan mumbari, magana a kansa kuma akan ya sunansa a wajen karatu, shi kuma meye hukuncinsa? Saboda ka zo kana man raddi kaman kayi fito na fito da shi ne. Kaga shi ma kaga yana da alaƙa ne da wannan mas'alar ta ba a fito na fito da shugabanni, amma ita wannan shine asali? Ba shine asali ba. Za ka iya samun wanda ya halatta kai wa shugaba raddi akan mumbari, amma ya haramta a fito na fito da shi. Ashe ya yadda da asalin. Ina jin an gane. Wannan far'in min furu'il aqida, a nan kuka yi saɓani da shi, to ba a cewa mutum ɗan bid'a ne saboda an yi saɓani da shi a cikin far'i. Shine kuskuren da wa'anda ake cewa 'yan madakhila suka yi, suka ce Malam Ja'far ɗan bid'a ne, suka ce wani ɗan bid'a ne saboda yana huɗuba isoki shugaba a mumbari. An gane? To ai shi Malam Ja'far ba asalin ne bai yi imani da shi ba. Kana tambayar Malam Ja'far cewa ka yi imani cewa yi wa shugabanni ɗa'a da kuma rashin fito na fito asalin ne min usuli aqidati ahli sunnati wal jama'a, zai ce ma ƙwarai kuwa. Sai dai a yana kuka yi saɓani da shi, a iya musu nasiha a mumbari. To ba a cewa mutum ɗan bid'a in an yi saɓani a cikin far'i min furu'il aqida ko kuma mas'alatun min masail aqida, sai idan yayi inkarin aslun min usuli aqidati ahli sunnati wal jama'a. Mun gane ko ba mu gane ba? Yawwa, to mu ci gaba. Qad shaqqa asal muslimin, wanda ya haka ya karya haɗin kan musulmi, wa khalafa al athara, ya saba wa hadisan manzon Allah, wa mitatuhu, kuma mutuwarsa akan wannan mitatun jahiliyatun, mutuwa ce ta irin ta jahiliya. Malam ya ce wala yahillu qitalu sultani, bai halatta ba yaƙar shugaba, walal khuruju alaihi, ko fito na fito da shi, wa in jara, ko da yayi zalunci. Shi shugaba ko yayi zalunci, walau darabaka wa akhadha malaka, ko ya dake ka ya ƙwace dukiyarka, ba a fito na fito da shi, haƙuri ake. Wa zalika liqauli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wannan kuwa saboda faɗin manzon Allah ne, li Abi Dharr al-Ghifari, ga Abu Dharr al-Ghifari, isbir, da ice ka yi haƙuri, wa in kana abdan habashiyan, ko da kuwa bawa ne baƙi ɗan Habasha yake shugaban katakka. Wa qaulihi lil ansari, da abin da ya gaya wa sahabbansa mutanen Madina, ice isbiru, za ku ga atharatan, ya gaya wa sahabban Madina, za ku ga za a yi shugabanci, za ku ga an zalunce ku, an fifita wanda bai cancanta ba a kan ku, to amma isbiru, ku yi haƙuri, hatta talqauni, har ku gamu da ni, alal haudi, a bakin tafki na ranar alkiyama. Walaysa min sunnati qitalus sultani, baya daga cikin aqidar Ahlus sunnati wal jama'a, ba sunna ba ne ba Yaƙar baya cikin addini yaƙar shugabanni, irin abin da 'yan Boko Haram suka yi. Fa inna fihi fasadad duniya, a cikin haka ɗin akwai lalata duniya wa dini da addinin mutane. Muka lura za mu ga tun in ka kwatanta riƙo da addinin kafin Boko Haram da bayan Boko Haram, za ga abin ba ɗaya ba ne. Kaga fasadar dini ɗin kenan. Duniya kuma mutum nawa aka kashe, dukiya nawa aka ƙona da sauransu. Malam ya ce wala wa yahillu qitalul khawarij, irin wanda za su fito na fito da shugabanni sun zama khawarij. To su waɗannan khawarij ɗin, wa yahillu qitalul khawarij, halak ne a yaƙi khawarijawa, iza aradu lil muslimina, idan suka bujuruwa musulmi, fi amwalihim, za su ƙwace musu dukiyarsu, wa anfusihim, za su kashe musu rayuka, wa ahlihim, da iyalansu. In suka bujuro musulmi, suka afkawa dukiyarsu, suka afkawa rayukansu, suka afkawa iyalansu, to ya halatta a ɗau makami a yaƙe su, a karkashe su. Walaysa lahu iza faraquhum ay yatlubahum. Walaysa lahu, kuma bai halatta ba ga mutum, iza faraquhum, idan ya rabu da khawarijawar, an gamu suna neman za su yi ma wannan ta'addanci, halak ne ka yaƙe su. Amma in aka rabu kuma bai halatta ba ay yatlubahum, ka bi su wai kana neman su. Kamar yadda muka karanta da ku a wajen Imamu Ahmad ko, idan ɓarawo ko ɗan fashi ya zo, ya halatta ka yaƙe shi, amma in ya gudu fa, shikenan, kar ka bi shi. Kun gani, aƙidar ɗaya ce. Wala yujhiza ala jarihihim, kada kuma wala yujhiza, kar ya ƙarasa, ala jarihihim, ga wanda aka ji wa rauni. Kamar an zo ana yaƙi da khawarij, sai aka sare wa wani ƙafa, ba zai iya kaga ci gaba da yaƙi ba ko? Kada ya zo yana murƙususu, kai kuma ka zo ka ɗau makami ka ce za ka ƙarasa shi, ko ka ɗau bulo ka ce za ka maka maka ƙarasa shi. Kamar dai 'yan Boko Haram da aka ringa far musu ɗin nan, to duk wanda aka nakasta ba zai iya komai ba, to kar a ƙarasa shi. Amma haka muke yi. Wannan zai nuna ma da mu da su wato kawai Allah ya sauwaƙe. Wala ya akhudha fai'ahum, kuma kar a ɗauki ganimar su, a ɗau dukiyarsu a ce ta zama ganima. Wala yaqtula asirahum, kuma kar a kashe fursunoninsu, waɗanda aka yi sa'ar kama su a matsayin fursunoni, kar a kashe su. Wala yatba'a mudbirahum, kar kuma abu bayan wanda ya juya ya tsorata ya gudu. Allah ya sa ana ganewa. Malam ya ce wa'alam annahu la ta'ata li basharin fi ma'siyati Allahi azza wa jalla. To kaga wannan lalle muna buƙatar fahimtar wannan karatu. Malam ya ce wa'alam, ka sani. Wai ka san me yasa Malam Imam al-Barbahari yake wannan maganar? Zamanin sa yanda aka ringa yaɗa bid'a da son zuciya, yanda ka san zamaninmu da muke rayuwa a yanzu. Ya lura da cewa wa'ansu sun ɓata ne saboda ɗa'a da suke wa wasu malamai. Sai a cikin littafinsa yana bayanin aƙidar Ahlus Sunna, sai ce wa'alam, ka sani ya kai mai karatu, annahu, yanda sha'anin yake, la ta'ata li basharin, ba a yi wa wani ɗan adam ɗa'a, fi ma'asiyatillahi azza wa jalla, a cikin saɓon Allah mai girma da ɗaukaka. Kowaye ya zo ya saɓa wa Allah, ba a ɗa'a. To da yawa haukan da yanzu ake yi, don wani ya saɓa Allah kana ganin malami ne, an zo an mai inkari, in fa ka ba shi kariya fa kawai ba ruwan mala'iku, kawai za su rubuta ka ne kai ma kaman ka aikata wannan saɓan. Amma mutane, shi ya je ya yi abinsa ya more, kai kuma ka zo kawai a titi kana ba shi kariya. Kun je lahira ka ganka da irin wannan aikin, kaga ai mutum ya yi asara. Wa man kana min ahlil Islami, wanda yake kuwa musulmi ne, wala yushhadu ala ahadin, wanda yake musulmi ne